Rikicin duniya da mere ake yin sa. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barka da kasance da Amasco Radio a cikin shirin namu na rikicin duniya wanda ake masa laƙabi da mere ake yin sa. Shirin da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi, ban tajibi, wasu lokutan ma da labaran ban haushi. Kazalika mukan zakulo binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwa gagar misali dai shimfiɗa a ban ƙasa. To a cikin shirin namu a cikin rahoton muna ina muka dosa. A yanzu haka dai 'yan kasuwar jihar Kano na yin Allah wadai da matakin da ƙungiyar dillalan man fetur na ƙasa ta ɗauka na aniyar ƙara farashin man fetur a wannan sabon shekara da muke ciki.
Harkar man fetur mu a sana'a mu yana ɗaya daga cikin babban jigo yake taimaka mana wajen gudanar da kasuwancin mu, saboda man fetur ɗin da shi muke amfani wajen ban ruwan kayan mu.
Gana ƙari da za a yi na man fetur ba wanda zai tahallaka a kansa irin talakan gari.
In aka ƙara farashin mai, komai zai ƙara hauhawa, duk da daman yanzu ma yaya ake tafiyar da rayuwar, balle kuma a ce an samu wannan ƙari.
A nan kuma rundunar sojin Najeriya ce ta haramta amfani da jiragen sama marasa matuka a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan, wanda hakan na da alaƙa saboda irin haɗarurrukan da ake samu wanda suka sanadiyar rayukan mutane da dama. Haka zalika a cikin shirin namu za ku ji da 'yan bindiga sai kai hari wani asibitin gwamnati a can jihar Katsina tare tafiya da wasu marasa lafiya kimanin mutum 5. To waɗannan da masu katattun rahoton nan tafi a cikin shirin da ma da aka samu ɓullar rahoton cutar lasa wanda ya sanadin mutuwar kimanin mutane 14 da jikata wasu da dama. Sai ku biyo mu. To masu sauraron, suna na Bashir Idris Ungwagwan da ke jagoranta shirin, kuma kai tsaye za mu tafi babbar rahoton mu na ina muka dosa. A dai waya garin wannan rana ne aka samu rahoto dangane da matakin da ƙungiyar dillalan man fetur da ƙasa ta ɗauka na ne ƙara farashin man fetur a ƙasar nan, kamar da za ku ji ƙarashin rahoton a ta bakin Hawa Awal Muhammad.
Ƙungiyar dalalan man fetur ta ƙasa Ipman ta bayyana cewa farashin litar mai a gidajen mai zai kai sama da ₦1,000 nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Shugaban Ipman na arewacin ƙasar nan, Alhaji Salisu Tantan, ne ya bayyana hakan tare da cewar za a ƙara farashin ne saboda dawowa da harajin ₦10 kan kowace lita da dillalan ke biya. Ya ce ƙarin farashin ya biyo bayan umarnin da hukumar NMDPRA ta bayar na dawowa da harajin ₦10 kan kowace lita da dillalan ke biya. Da cewarsa, a baya an shigo da man fetur daga ƙasashen waje kuma akwai haraji na ₦10 kan kowace lita, amma tun da matatar Dangote ta fara aiki sai aka daina shigo da mai daga waje, wanda ya sa aka dakatar da wannan haraji. A kuma yanzu hukumar NMDPRA ta dawo da harajin, wanda ya ƙara yawan kuɗin da dillalan ke biya. A halin yanzu dai mai daga defo ya kai ₦935, kuma idan aka ƙara kuɗin lodi da dakon mai farashin zai iya kaiwa ₦1,040 zuwa ₦1,050, musamman a jihohin arewacin Najeriya. Hawwa'u Awal Muhammad, rikicin duniya.
To sai dai wannan mataki da ƙungiyar dillalan fetur da ƙasa ta ɗauka bai al'ummar jihar Kano daɗi ba, musamman 'yan kasuwa da ke sana'o'i daban-daban a faɗin jihar Kano, inda ke nuna takaici da rashin nuna jin daɗi da matakin da ƙungiyar dillalan man fetur ta ɗauka na ƙara farashin man fetur a ƙasar nan, a dai lokacin da al'ummar ƙasar nan suke cikin halin fatara da yunwa da ma halin na kai kuka ni tagumi saboda matsin tattalin arziki da ake fama da shi.
Sunana Rabilu, wanda aka fi sani da Arama. Mu dai a matsayin mu na kasuwa, abinda muke gani, zancen gaskiya, in aka ƙara farashin mai komai zai ƙara hauhawa, duk da daman yanzu ma yaya ake tafiyar da rayuwar, balle kuma a ce an samu wannan ƙari. To mu dai kira da muke ga gwamnati ta tausaya wa al'umma ta, saboda dan al'umma take yi kuma al'umma ne suka zaɓe ta. Kira da muke ga su wa'innan dillalan man fetur su tausaya wa al'umma, duk da duk dai al'umman nan a cikin su suke. Daga lokacin da suka ƙara wannan kuɗin man fetur, to al'umma za ta ƙara shiga cikin tsanani na rayuwa, duk da yanzu ma ga a cikin tsanani ake ciki na rayuwa. To mu kira muke ga dillalan man fetur su tausaya wa al'umma.
Da yake ƙarin farashin man fetur ɗin zai ta'allaka ne da abubuwan da al'umma suke amfani da shi na yau da kullum, ya sanya maka tuntuɓi shugabannin kasuwanni da ke faɗin jihar Kano domin jin komai ra'ayi su dangane da wannan matakin da ƙungiyar dillalan man fetur ɗin ta ƙasa ta ɗauka.
Sunana Aminu Lawan, wanda aka fi sani da Aminu Nagawo, kuma ni ne shugaban.
A kasuwar 'Yan Kaba da ke nan jihar Kano a ƙaramar hukumar Nasarawa. To wannan koma baya ne abin da ya shafi tsarin tattalin arziki da tsarin zamantakewa, kuma koma baya ne akan abin da ya shafi ƙoƙarin farfadowa daga cikin wahalhalu da 'yan Najeriya suke fama da shi, musamman ma 'yan kasuwa ƙanana irin mu da suke gudanar da kasuwancin su. Harkar man fetur, mu a sana'a mu yana ɗaya daga cikin babban jigo yake taimaka mana wajen gudanar da kasuwancin mu, saboda man fetur ɗin da shi muke amfani wajen ban ruwan kayan mu, kuma da shi ake amfani wajen ɗauko kayan, sannan wajen lodawa. Don haka ƙarin man fetur ga al'amuran mu na kasuwancin mu koma baya ne a abin da ya shafi al'amuran mu na gudanar da kasuwancin mu.
Sunana Kabiru Alhassan, ciyaman na Mayanka Bacira da ke ƙaramar hukumar Ungogo. Gana ƙari da za a yi na man fetur ba wanda zai tahallaka a kansa irin talakan gari. Domin mu 'yan kasuwa ne, duk lokacin da aka ce za ka je ka ɗauki mota naira miliyan 1 ka ɗoro mata saniya, ka koma ta koma naira miliyan 1 da dubu 500. To wajibi ne duk abin da za ka fasa da an a baya za ka ɗora a kowace saniya naira 20,000. Ka zo dole sai ka ɗora mata naira 25,000, ka ga naira 5,000 ta ƙaru sakamakon wancan ƙarin man fetur da aka samu. To haka sassan kowane nama na jikinta sai ya ɗauki wannan ƙarin, kuma wannan sassan naman da zaka fitar ai al'ummar gari ne suke siyan shi, kaga ƙarin gurin sai kuma koma da su wannan shine.
So tari da al'umma na kallon matakin ƙara farashin man fetur da hauhawar farashin dalar Amurka a matsayin kan wa'o game kuma ummul abasin na kawo dukkan na ƙasa da ake fama da shi, musamman arewacin ƙasar nan. To ai dama komai ya zafi maganin sa Allah. To anan korin na tsaron ƙasar nan ce ta haramta amfani da jirage marasa matuƙa, musamman a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Kamar yadda za ku ji ƙarashin rahoton da ma da wasu 'yan bindiga sai kai hari asibitin gwamnati da ke Kankara a jihar Katsina. Ganari min keɓan da cikakken rahoton.
An samu rahoton ɓullar cutar zazzaɓin lasa a jihar Taraba wanda ya sanadin mutuwar mutum 14 cikin watanni 3 da suka gabata. Kazalika an yi wa mutum 84 gwajin cutar tare da tabbatar da mutum 33 da suka kamu da cutar lasa ɗin. Shugaban sashen ayyuka na asibitin cibiyar kula da lafiya ta tarayya da ke Jalingo, Dr. Kuni Joseph ne ya bayyana wannan alƙaluma. Daga cikin waɗanda suka mutu sun rasu ne a makon da ya gabata. Ya ƙara da cewa a ranar 24 ga watan Oktoban shekara ta 2024 zuwa watan Janairun shekara ta 2025 da muke ciki, an samu rahoton mutum 84 da ake zargi sun kamu da cutar. Daga cikinsu mutum tara sun samu sauƙi kuma an sallame su, yayin da mutum shida har yanzu suna samun kulawa. Wannan shine karon farko da muka samu alƙalma masu yawa na cutar a jihar Taraba, in ji Dr. Joseph. Ya ce asibitin Jalingo na aiki ne tare da ma'aikatar lafiya ta jihar da hukumar lafiya ta duniya WHO domin daƙile cutar ta lasa. Dr. Joseph ya tabbatar wa al'umma cewa asibitin Jalingo na da duk kayan aikin da ake da buƙata don kula da masu fama da cutar. Ya yi kira ga al'umma da su kasance masu lura tare da kare kansu, musamman a ɓangaren kiwon lafiya. Sai dai a wani ci gaban kuma a can jihar Katsina, rundunar tsaron Najeriya ta haramta amfani da jirage marasa matuƙa a yankin arewa maso gabas. Kwamandan sojin sama na rundunar Operation Haɗin Kai, Yuyu Idris ne ya ba da umarnin. Sanarwar ta jaddada haramcin amfani da jirage marasa matuƙi a jihohin Borno da Yobe da kuma Adamawa ba tare da izini ba. 'Yan bindiga kuma sun kai hari a asibitin gwamnati da ke garin Kankara a can jihar Katsina, inda suka harbe wani likita tare da sace mutum biyar. Harin ya faru ne a daren ranar Talata, inda 'yan bindigar suka harbi wani likita mai suna Murtala Sale ɗan Dashare, sannan suka yi garkuwa da mutum biyar a cikin asibitin. Wata majiya da ta nemi a sake sunanta ta tabbatar da faruwar harin a ranar Talata. Dr. Murtala Sale, wanda ɗan asalin ƙaramar hukumar Kankara ne, ya kasance likitan da ya fi kowa ƙwazo a shekara ta 2019 a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Sai dai a ƙoƙarin da na jin ta bakin kakakin rundunar Abubakar Sadiq Aliyu ya ci tara domin ba a samun sa a waya a wannan rana ta Laraba. A nan da muke cewa mugun ji, mugun gani, Allah ka mana tsari da shi. Nasir Muhammad Zangina a Rikicin Duniya.
To ai Nasiru, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kawo bayan su ɗauki. Masu saurara, kuna sauraron shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa da ke zuwa tasha a Masko Radio. Kafin shirin namu ya ɗaura, bari mu karɓi waɗannan saƙonnin.
Ina masu buƙatar huta takaicin abin kwanciya ko kuma masu ciwon baya da kaka na kayan rashin samun isasshen bacci cikin nutsuwa saboda rashin kyawun abin kwanciya? To albishirinku, Alhaji Ibrahim Kalgo Ventures, dila na kowane irin nau'ikan katifofin Royal Foam kamar su Royal Gallant, Marvel, Economic Royal Elite, Orthopedics wato ta masu ciwon baya, da murmushin amarya da kuma hadika ture, har ma da masu muggan mafarki saboda rashin samun nutsuwa akan abin kwanciya, ko ku amare masu son kece renin katifar kwanciya, har ma da uwar gidan da take son faranta wa mijinta ta hanyar sake abin kwanciyarta, har ma da katifar yara da fulo masu inganci kala-kala. A don haka Alhaji Ibrahim Kalgo Ventures na maraba da ku domin samun dukkanin nau'ikan katifar Royal Foam da mafulallukan masu laushi da sanya bacci cikin nutsuwa. Za ku iya samun Alhaji Ibrahim Kalgo Ventures a shagonsa da ke lamba 5 Ibrahim Taya Road, daura da Garba Karfe Fage, ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe su akan lambar waya 08025716838. Katifin Royal Foams, siyan nagari mai da kuɗi gida.
Shin idan kamfani ya gama sarrafa abin buƙata, to shi kuma me yake buƙata don adanawa da alkinta shi ga masu buƙata?
Abin alkintawa mana.
Don kiyaye kayan da aka sarrafa daga abin da ba a buƙata, me ake buƙata?
Kwali mana, kwali ne abin buƙata.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To shin idan manyan kamfanoni matsakaita da masu yin kayan masarufi a ƙananan masana'antu, ko kuma manyan restaurant masu yin pizza da sauran masu amfani da kwali wajen abubuwan da suke yi suna buƙatar ingantaccen kwali, me za su buƙata?
Neme mu a Parkmate Industries Limited.
Za su yi maka dukkanin irin nau'in ingantacce kuma ƙayataccen kwalin da kake buƙata.
Kamar irin su 2 ply, 3 ply, 5 ply, B flute, C flute, D flute, E flute.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Baje Road kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
Ga kamfanin kwali.
Parkmate.
Kawo mu ma kwali.
Parkmate.
Kayan kamfani in an yi su bukatan siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali. Wannan haka kama ka lashe maciya mai kyau gatan siye kwali fiza.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali. Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cika sirri ne kwali.
To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali. Wanne ne? Parkmate Industries Limited ga kamfanin kwali. Kenan ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu ƙero shi mai kwari. Two ply, three ply, five ply.
Sami shi mai kwari.
B flute, C flute.
Sami shi mai kwari.
D flute, E flute.
Sami shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu ma kwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Baje Road kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
To madalla, to kamar da ake cewa Allah ɗaya gari bamban. A dai lokacin da al'umma, musamman matasa maza da mata a arewacin ƙasar nan, ke zakwaɗi da tururuwar riƙe manya-manyan wayoyi domin amfani da manhajar nan ta TikTok. A yanzu haka dai gwamnatin ƙasar China ta shirya tsaf domin cefanar da kamfanin TikTok ɗin ga wani fitaccen attajiri na duniya, wato Elon Musk. Kamar yadda za ku ji a rahoton da wakilin Bilkisu Abdullahi Masu, ya abin yake ne.
Manema labarai sun rawaito cewa manyan jami'an ƙasar China sun soma muhawara dangane da tsare-tsaren amfani da kafar sadarwa ta TikTok a matsayin wani ɓangare na gudanar da muhimmiyar tattaunawa game da aiki tare da gwamnatin zababben shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump. Bayanai sun ce ƙasar China ta soma duba yiwuwar sayar da kafar TikTok reshen Amurka ga shahararren attajirin nan wato Elon Musk domin kare manhajar daga yawan dakatar da ayyukanta da ake yi a ƙasar. Sai dai wasu majiyoyi da ke da masaniya game da batun sun bayyana manema labarai cewar manyan jami'an ƙasar China sun fi so manhajar ta ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin ikon kamfanin ByteDance. A makon jiya ne dai kotun kolin ƙasa Amurka ta bayyana cewar za ta amince da dokar dakatar da ayyukan kafar sadarwa ta TikTok a Amurka a ranar 19 ga watan Janairun shekarar nan da muke ciki, kwana ɗaya dai kafin rantsar da zababben shugaban ƙasar wato Donald Trump, saboda matsalolin tsaron ƙasa wanda yake da alaƙa da ƙasar China. A ɓangare guda kuma, manema labaran sun ƙara bayyana cewar shafin X na Elon Musk.
Wanda a baya aka fi sani da Twitter, zai karɓi ragamar ayyukan TikTok a ƙasar Amurkan, kana zai ci gaba da gudanar da dukkanin kasuwancinsa. Haka kuma rahoton ya ce zuwa yanzu jami'an ba su kai ga cimma wata ƙwararriyar matsaya ba kan wannan tsari. Tuni dai masana harkokin kasuwanci suka bayyana cewar matuƙar ciniki ya faɗa, kamfanin ByteDance zai nemi akalla dala biliyan 40 zuwa 50 wajen sayar da manhajar ta TikTok reshen Amurkan. Bilkisu Abdullahi Masu, Rikicin Duniya.
To ai dama Bili an ce kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai da makocin mai akuya ya sai kura. To yanzu kun bar mu sada ku da wakilin Hajar Adam Ladan Ajumawa domin ɗora a cikin littafin nan na Kundin Hikaya. Jar in kin shirya, gare ki.
Mai sauraro, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da kai a wannan sashi na Kundin Hikaya, inda muke karatun littafin nan mai taken Rumfar Bayi. To idan ba a manta ba, karatunmu na baya mun tsaya ne a inda muka ji Juwairiya daga dawowanta ɓangaren da aka ware musu, muka ji kafin yan uwan tafiyan nata ma su tashi ta shige makewayi ta mai da wannan kwalliyan tata ta tabo. Kazalika kuma mun ji inda Yarima Jalal ya aiko a kiran su. To anan ne muka dakata, yanzu ko za mu dora.
Sashin Yarima suka shiga haɗe da sallamar su, yana zaune tare da Magaji suka shigo. Idanuwansa gaba ɗaya akan Juwariya suka sauka. A take ya ji kwanciyar hankali na ratsa sa, duk da kuwa taban da ke fuskanta. A yanzu baya jin kyamarta ko kaɗan. Shi dai kawai ya kasa gane dalilin ta na ɓoye fuskarta da take yi da wannan taban na ƙarya. Magaji ne ya kalle su sannan ya amsa masa gaisuwar su. Ga wannan, ya miƙa musu wasu kaya da ke ajiye a gefensa. Za ku saka naku ne, yanzu za mu fita da ku. Rabi ce ta je ta ɗauki kayan sannan ta yi godiya, suka juya don ficewa. Sai jin muryar Yarima suka yi ya ce, "Ke." Su duka suka tsaya a tare, ba su gane kowa yake nufi a ciki ba. "Shiga ki haɗa min ruwan wanka." Tsuru tsuru suka yi dan ba su gane wace ce a cikin su yake ba umarnin ba. Magaji ne ya dan fahimci rashin ganewar su akan furucin da Yarima yi, dan haka sai ya nuna Rabi da ke tsakiyar su, "Ke shiga ki haɗa." Bai kai ga gama maganar ba kawai sai ganin Yarima yayi ya nuna Juwairiya, "Wancan nake nufi." Juwairiya gabanta ne ya faɗi, ta gyaɗa kai a sanye sannan ta yi hanyar banɗakin. Magaji ne ya kalle shi, a zuciyar shi kuwa mamaki yake yi, me ke damun Yarima da wancan yarinyar ne? Da za su tawo duk yawan bayin da aka kawo musu ita kawai ya zaɓa. Allah ya sa ba abin da yake tunani ba ne, don kuwa in dai hakan ya faru ya tabbata abokin nasa zai sha wahala ba karama ba. Ya dai da kallon Yarima ya faɗa hakan yana kallon Magaji da ya tsira masa ido. Magaji ya miƙe, "A babu komai, idan ta yi tsami ai zan ji." Yana gama faɗar hakan ya ficewarsa. Yarima ya murmushi, "Tsami?" A maimaita yana girgiza kansa kafin ya miƙe ya shige ɗaki. Jori na gama haɗa masa ruwan wankan ta fito. Bata iske shi a falo ba, don haka ɗakinsa ta yi sallama ta shiga. Yana zaune, wasu takardu ne a gabansa yana gyarawa. Juwariya ta yi ƙasa da kai, "Na gama, ranka ya daɗe." Ya ɗago yana kallonta, "Ki je ki shirya ki dawo." Da mamaki ta ce, "Na dawo?" Yarima ya ɗan yi tsaki bai amsa mata ba. Joriya a sanye ta fita tana mamakin halayyar Yarima, sam ta kasa gane me yasa ya canja mata haka. Bayan sun shirya ne cikin wasu riga da zani na haɗin atamfa da shadda, Rabi ta kalli Juwairiya cike da sha'awa ta ce, "Lalle Juwairiya, kin ganki kuwa?" Juwairiya ta ɗan kalli jikinta, "Me nayi? Ko ba haka ake saka kayan ba?" Su Rabi suka kwashe da dariya, "A'a, kyau fa kika yi a cikin su wallahi, ko dan ba ma saka kaya irin wannan ne." Juwairiya ta yi murmushi, "Gaskiya ne, amma ni kam kayan nan sun takura ni da yawa." Rabi ta yi dariya, "Dan ba kya yawan ɗaura zani ne shi yasa, amma ni kam sun mun wallahi. Allah ya sa su bar mana kyauta." Juwairiya na dariya ta fito don komawa wajen Yarima. Da sallama ta shiga falon, yana zaune, ga kayan kalaci na an kawo masa amma bai taba ba. "Barka da hutawa, ranka ya daɗe." Yarima ya ɗago yana binta da kallo daga ƙasa har sama, ba ƙaramin canzawa ta yi ba da kayan. A zuciyarsa ya ce, sai ma idan babu wancan taban a fuskarta. Zo ki bani abinci to. To wannan shi ake kira ainihin makauniyar soyayya, domin kana so amma kai kanka baka san so ɗin kake yi ba. To a dai ci gaba da bibiyar mu a wannan sashi na Kundin Hikaya domin jin yadda wannan soyayya za ta kasance da baiwa Juwairi da kuma ɗan sarki, ɗan sarkin ma mai jiran gado. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za ku je mu ɗauke da ci gaban labarin.
To madalla Hajara, yanzu kun bar mu koma ga wakilar saƙonni, wato Hawa Awal Muhammad, domin karanto saƙon da ka aiko a cikin wannan shiri namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa.
To saƙon farko cewa yake, "Asalan muna jin daɗin yadda aka kawo mana alfanun rake a jikin ɗan adam. Aiko dama ni akwai ne akwai shan rake." Sako daga Abba Jasi Indabo, garkuwan Amasko Radio. Shi kuma wannan sako cewa yake, "Salam rikicin duniya, fatan alkhairi, labaran ku ya ja hankali na, Allahu ya yi muku jagora." Daga Abdurrahman Basiru Gezawa ƙofar Arewa. Shi kuma wannan sako cewa yake, "Salam rikicin duniya, ashe dai rake yana da amfani, gashi ban mu damu da shi ba." Sako daga Alhaji Ado Shiriri ta Tudun Murtala. Saƙon na Yusuf Dabo na Nura Jemage Zabainawar Inusa Minjibir da Abba Dakto, fatan alkhairi suke ga Amasko Radio. Sakon na Alhaji Isa Jeris Fage cewa yake, da fatan matasa za a dage da sana'a. Shi ko wannan sako cewa yake, "Salam Amasko, duka labaran ku ya ɗau hankali na, Allah ya yi mana tsadar rayuwa da muke fama da ita." Sako daga Saddiku Darmanawa. Sai saƙon Hassan S Umar Kantama ke cewa kamin a fara yanke wanda suka tallafa wa 'yan sanda, ya kamata a fara lalubo hukunci akan gwamnatin ko jami'an da suka yi watsi da talakawa, 'yan bindiga da masu garkuwa tukunna, sannan mu ji irin hukuncin da yake kan jami'an tsaron da ke jefa bama-bamai kan talakawa da kashe su, su fake da cewa kuskure ne. Ya kamata rundunar tsaro da gwamnatin Najeriya su gane kiɗan da talaka yake karɓa. Shi kuma wannan sako na cewa, barawon likita, Allah ya sa daga wannan ka daina. Sako daga Skora mai faci kunya. Saƙon Hafiz JR mai Barcelona Gayawa cewa yake, matar da aka ɗebe mata kayayyaki, Allah ya mayar mata da alkhairi, wanda yi mata Allah ya shirye shi. Sakon nan Maman Muhammad, fatan alkhairi take ga Amasko Radio. Shi ko Rabi'u Musa mai jarida ƙofar Wambai cewa yake, aiko ni ma zan koma shan rake sosai. Shi kuma wannan sako na cewa, son zuciya bacin zuciya, haba malam barawo, irin wannan sata haka ta rainin hankali, to abin ma dai ya zo maka da sauƙi tunda an yafe maka, sai ka koma ga Allah ka rungumi sana'a ko da dako ne. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyar mu, amin. Sako daga Ummi Ya'u Muhammad Albasu. Shi ko wannan sako cewa yake, Allah ya kawo mana sauƙi a wannan rayuwar. Sako daga Hassan na Usaini yayan Gamba yan awaki. Shi kuma wannan sako cewa yake, ha ha ha, shan rake yayi. Sako daga Ibrahim Burka Gunduwawa da Hajiya Nazifa. Sakon na Sa'ad mai shayi Kaura Goji cewa yake, da fatan jama'a masu kiwo kula da kiran da aka yi akan bullar cutar murar tsuntsaye. Turka shi yar uwa, ai miki satar makudan kaya ki yafe wa barawan, wai sannu mata maza. Shi ko wannan sako cewa yake, asalin rikicin duniya, ina muku fatan alkhairi, gaskiya rahoton kundin hikaya ya ja hankali na, Allah ya ƙara basira. Sako daga Maryam Bashir Bako a Yagi. Muna fatan jama'a za a kula saboda gyara kayanka. Sako daga Kabiru Musa Makoɗatan Gaji. Shi ko wannan sako cewa yake, salam oyo yan mata, ku dawo ƙasa ƙasa, za ku samu mijin aure insha Allahu, mazan ne yanzu tsada suke yi sai a hankali. Sako daga Indo da Zainabu matan Alhaji Ado Shiririta. Sai saƙon da ke cewa, salam yan mata masu buƙatar mazan aure, Allah ya taimaka, to sai dai a rage buri. Sako daga Alhaji Ado Shiririta Tudun Murtala. Iyakacin sakonnin da zamu iya ɗauka kenan, amma kada ku manta za ku iya ci gaba da turo mana sakonnin ra'ayoyinku akan wannan namba 09099030710. Muna dakon sakonnin ra'ayoyinku a koda yaushe.
To an gaishe ki Kulu, kuma da za ku yako da sakonnin naku ne akan labarin da ji a cikin wannan shiri namu na rikicin duniya da mere ake yin sa. Muna dakon sakonnin ku kuma sai mun ji daga gare ku, wanda da wannan muka ƙarshen wannan shiri namu na rikicin duniya da mere ake yin sa. A don haka, a madadin sashin labarai da al'amuran da kullum tasha Amasko Rediyo da yan abokan aiki duka jimriyoyinsu, musamman Bilkisu Abdullahi Masu, Hawa Awwal Muhammad, Nasir Zangina Rimin Keɓe da kuma Hajar Adam Ladan Ajumawa da mai kula da shirin wato Mustapha bin Adam. Nika suna na Bashir Dirsun ke cewa ku tara kasance da Amasko Rediyo. Kannan wassalamu alaikum.